To, barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake haɗuwa a wannan darasi na biyu, inda za mu shiga cikin wannan course, ko in ce wannan class, gadan-gadan. A farko, kamar yadda na mana bayani a bidiyon farko na gabatarwa, insha Allahu za mu yanzu bayani akan abubuwan da suka danganci dukkanin wasu content da ke cikin wannan course ɗin, ko kuma in ce wannan class namu na forex trading. Sannan dukkanin abubuwan da suka danganci abubuwan da za mu koya, za mu buƙata domin dai samun nasara a wannan course ɗin, za mu yi shi dalla-dalla ba tare da ɓata lokaci ba. To, a farko yanzu, introduction to forex ga masu koyo. Hakika wannan cikakken darasi ne na koyon kasuwancin hada-hadar kuɗaɗen waje wanda aka fi sani da forex trading. Hakika wannan darussa ne ga wanda suke son koyon harkar forex, inda za mu yi bayani dalla-dalla gwargwadon iko domin mai karatu ya fahimta kuma ya amfana da yardar Allah. Ina muku fatan alkhairi da kuma fatan nasara. Allah Ubangiji ba mu sa'a, Allah Ubangiji. To, content shine abubuwan da ke cikin wannan course ɗin. Kamar yadda kuka gani, akwai shashika daban-daban har guda takwas. Kowane shashi akwai abubuwan da suke ƙunshe a cikinsa. A shashi na farko za mu yi bayani akan menene forex, cikakkiyar gabatarwa game da shi wannan abu da ake kira da forex. Bayani abu na biyu, za mu yi bayani game da kuɗaɗen ƙasashen waje, menene kuɗaɗen ƙasashen waje, yaya suke. Za mu yi bayani akan menene currency pairs, a cikinsa akwai major, akwai minor, sannan akwai exotic. Su ma za mu yi bayani dalla-dalla akan menene su. Akwai kalmomi muhimmai wanda ya haɗar da pips, lots, leverage da margin, su ma insha Allahu za mu yi bayani a kansu. Sannan menene abin da ke kawo jan hankali, ko menene abin ɗaukar hankali game da forex? Hakika forex gaskiya kasuwanci ne mai ɗaukar hankali, domin yana da damammaki, ko in ce abubuwa masu matuƙar muhimmanci wanda duk wanda yake son ya shiga wannan kasuwanci zai ji sun burge shi. Na farko akwai flexibility, damar yin trade a ko'ina kake a duniya. Ba ka buƙatar sai a inda ka koyi trade za ka yi trading. Idan a Kano kake, sai Allah ya sa kai tafiya ka je wani ƙasan ko ka je wani jiha, za ka iya trading ɗinka, ba ka da wani matsala. Sa'annan ko ma me kake yi, shi ma again za ka iya yin trade ɗinka. Abin nufi a nan, ta yiwu kana yin business na ofishi ko business na kamfani ko business na ko ma dai na menene, to za ka iya yin wannan trade ɗin naka ba tare da matsala ba. Saboda me? Saboda kasuwa ce wacce take da matuƙar flexibility a harkoki. So a shashi na biyu na wannan wato ainihin class na forex, za mu yi bayani akan abubuwan da suka danganci wato ainihin fahimtar sha'anin kuɗaɗe da kuma sassauyawar kasuwa. Hakika akwai abubuwa da yawa da suke sa kasuwa ta sauya, waɗanda suka haɗa da tattalin arziki, rahoton bayanan a farm roll, non-farm payroll, abubuwan da suka danganci kuɗin shiga, haraji, kuɗin ruwa, kuɗin abubuwa da yawa da suka danganci ƙasa na ɓangaren harkokin kuɗin ta, suna da matuƙar tasiri akan yadda farashi yake hawa ko yake sauka, wanda za mu yi bayani akan abin da ya sa kasuwa take hawa ko take sauka, ta yaya, me yasa kasuwa ba ta zama akan ɓangare ɗaya, za ta iya zama ta hau yau, gobe kuma ta sauka. Akwai abubuwan da suke sa farashi shi kanshi ya sauya, wanda ya danganci tattalin arziki, harkokin siyasa da ma dai su interest rate. Akwai ɓangaren da za mu yi magana akan gabatarwa game da nazarin kasuwa, wato ainihin nazarin kasuwa, na gabatarwa game da nazarin kasuwa, technical and fundamental analysis, su ma za mu yi bayanin su insha Allah. Akwai misalin labarin tattalin arziki, yadda ake karanta chart a sauƙaƙe. Akwai ɓangarorin tattalin arziki, abubuwan da suka shafi tattalin arzikin ƙasashe duniya, su ma insha Allah za mu. Menene abin ɗaukar hankali game da forex? Wannan ina ga mun yi bayani a baya kuma yana cikin na baya. Sai shashi na uku, akwai manhajojin yin trading da kuma brokers. Manhajojin yin trading su ne kamar applications ɗin da ake amfani da su domin a trading na forex.
Wanda abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci, abubuwa ne da suka haɗar ma da application ɗin da idan ka shige shi za ka yi trading a ciki, da kuma su kansu brokers. Brokers su ne wanda suke zama tsakanin trader da kuma shi wanda yake da kasuwa. Trader misali, yanzu kamar ni trader ne, ina so in yi kasuwanci, in yi trading a kaza, so I need brokerage account wanda zai bani dama ne wannan kasuwancin nawa, wanda yake da matuƙar muhimmanci. Sannan akwai taƙaitaccen bayani game da brokers da kuma trading platform. Akwai trading platform da yawa da muke da su waɗanda suke ba da dama a yi trade a ciki. Akwai irin su, ba sai na faɗa ba saboda yanayi na lokaci, kuma ina so kowanne in muka zo kawai mu ɓarke shi, mu bayanin shi dalla dalla tun daga farko har ƙarshe, har sai an fahimta insha Allah. Sannan akwai gabatarwa game da analysis. Analysis sun kashi kashi biyu: akwai technical analysis ana kuma fundamental analysis. Technical analysis shine duk wani ɓangare wanda ya danganci harkokin chart, candlestick, market structure, demand and supply, volume, order block da dukkanin wasu abubuwa da suke da za ka gansu a zayyane, ka ga cewa wannan shine kaza, zanen chart, zanen yin analysis kaza, everything da ya danganci price action yana cikin technical analysis. Bayan technical analysis muna da fundamental analysis. Fundamental analysis shi kuma ɓangare ne na abubuwan da ke da tasiri wanda suke faruwa a gari, ƙasashe da kuma harkokin kasuwanci da kuma harkokin inda duniya ta nufa. Duk wani abu da zai iya shafar tattalin arzikin duniya ko kasuwar duniya yana cikin fundamental analysis. Sai abu na gaba, akwai misali bayani na tattalin arzikin ƙasa, yadda ake kuma karanta chart a sauƙaƙe a dandamalin ciniki, misali MetaTrader 4 da 5. So bayan mun yi bayanin tattalin arziki, akwai yadda ake karanta chart. Chart misali kaga akwai misali kamar a sauƙaƙe, ba sai na tsawaita ba, akwai yanayin yadda kasuwa take, akwai lokacin da kasuwa take hawa, akwai lokacin da take sauka, kuma za a gani ka gane cewa yanzu kasuwa hawa take ko yanzu kuma kasuwa tana lokacin sauka. Duka a cikin wannan course ɗin za mu koyi wannan. Akwai asusu, akwai MetaTrader 4, wanda trading platform ne wanda ya daɗe, kuma kusan yanzu shine ma industry standard, kusan yawancin mutane suna amfani da shi sosai da sosai, wanda shi ma za mu shigan shi, za mu basic class na MetaTrader. Akwai version 4, akwai version 5, wanda bambancin su na instrument ne kawai, yadda ake amfani da su ɗaya ne. So baya da haka akwai asusun gwaji, wato demo account, dalilin da yasa suke da muhimmanci, me yasa suke da matuƙar muhimmanci again. So akwai muhimmanci sosai na demo account wanda zai baka dama ka yi trade da kuɗi na lamba ba na gaske ba, ta yadda za a gane ka gwada strategy ɗinka, ka yi back testing, ka gwada duk wani abu da ya danganci trade ɗinka. In ya so idan ka ƙware a nan, sai ka koma zuwa ga live account. So amma akwai wani drawback a cikin wannan yanayi, akwai ƙalubale guda. Dalili ko shine za ka iya ƙwarewa a trading a demo account ɗinka, in ka iya kuma in ka zo real account sai ka dinga ganin sakamakon yana bambanta. Wannan ba wani abu ba ne ba illa akwai abubuwa guda biyu. Na farko, kuɗin da ake sawa a demo account suna da yawa, wanda mu idan yanzu za mu sa normal kuɗin ba lallai muna da irin wannan kuɗin ba. Na biyu kuma akwai emotion. Idan kana amfani da demo account, kuɗin ba na gaske ba ne, in ka ci riba kawai dai kuɗin za su ƙaru ne a nan ba, amma ba za ka iya cirewa ba. Haka nan in ka waɗi ba kai asarar ko sisi ba. To wannan yasa ba emotion tsakaninka, ba attachment tsakaninka da riba ko waɗuwa. So don haka mutum zai iya yi amma kuma ya shiru, ya bar abu ya tafi yadda yake. Saɓanin idan kuma kuɗinsa ne, sai ya ji tsoro ya wani a kuskuren wanda idan da a ce demo account ne ba lallai wannan kuskuren ba. Wannan na daga cikin abin da ya sa mutane suke samun wannan matsala. Bayani dangane da manhajojin da ake trading da su da yadda ake amfani da su. Za mu yi bayani matuƙa akan manhajojin da ake trading da su da kuma yadda ma ake yin amfani da su. A shashi na huɗu na cikin wannan course, insha Allah za mu yi bayani a dangane da abin da ya danganci basic trading strategy. Kowane mutum trader yana da strategy, ko kuma in ce trading system da yake amfani da shi, ma'ana ƙa'idoji ko kuma wani kundin tsarin yadda yake gudanar da trading shi, ga abubuwan da ya kamata su faru a kasuwa ko a kuɗi, a pairs, kamar misali Euro USD ko GBP JPY ko USD a GBP USD, da in wannan pairs ɗin yayi kaza, ga abin da zan yi a lokaci kaza, ga abin da zan yi.
Duk waɗannan tsarukan yadda za ka gudanar da abubuwa, abubuwa ne waɗanda sai da su za ka zama successful trader. Babu wani ƙwararren trader zai yi trading ba tare da trading plan ba. Kamar yadda kake da, in a business ne kake da business plan, ko kuma idan a wani school ne ko course kake ɗauka kake da road map ɗin da za ka bi domin ka cimma wannan abin da kake yi. To shi ma haka, duk wani trade da za ka shiga kana buƙatar wannan trading strategies ɗin domin ka gabatar da shi. Rashin wannan zai sa ka dinga trade randomly, baka san me yasa ka faɗi ba, baka san me yasa ka ci ba. Maybe lucky ne, maybe enigma, anything, something, duk wani abu da suka danganci haka. Zaka kana buƙatar trading strategy domin ka samu ka zama cikakken ɗan successful trader, wanda haka muke fata. A baya ga haka, za mu yi bayani akan yadda kasuwa ta rabu. Akwai trending market, akwai ranging market, akwai waɗannan ne su ma. Sa'annan bayan mun yi bayani, akwai bayani da zai zo dangane da risk management, wanda a risk management ne za ka gane cewa nawa ya kamata ka da lot size nawa kai kamata ka shiga, nawa ya kamata kai kaza kaza. Duk dai waɗannan abubuwan, idan muka yi bayanin su pips da su lot size, za ku gane me nake nufi. Duk wani abu da kuka ji yanzu ina faɗi, kar ku ɗauke shi wai ku ji shi wai haka sama duka. In kuka bi a hankali kuma kuka biyo wannan course ɗin, tabbas za ku fahimci komai da komai. Sannan baya ga haka, idan muka fara muka yi nisa, za mu samar da Q&A, ma'ana question and answer, da za mu na yin live. Wanda yake da tambaya ya yi tambaya, wanda yake da neman ƙarin haske a wani guri, duka dai a cikin wannan course. Ku dai ku tabbatar da cewa kun kasance kuma kuna bibiyar komai yadda aka faɗa, kuma kuna yin shi yadda aka ce. Sannan wani abu na gaba shine, abu ne mai matuƙar muhimmanci zama da cewa kana maimaitawa, ba wai kawai da ka kalla ka wuce ba. Ka maimaita, in ka maimaita ba ka gane wani gurin ba, ka ƙara maimaitawa, insha Allah za ka fahimta. Sai shashi na biyar, inda za mu yi bayani cikakke akan menene risk management da trading psychology. Wannan abubuwa ne wanda suka ɗamfara da juna. Risk management, duk wani ɓangare da za ka yi na yadda za ka kare kuɗinka, kare jarin kasuwancinka, risk management yana ciki. Ba ƙaramar rashin dabara ne ko kuma sakarci ne a ce kana da kuɗi gaba ɗaya, kana da misali dala 1,000, ka ce ka sa ta a trade, idan aka samu akasi za ka yi asarar dala 100 da yawa. Kaga ka sa 50% na capital ɗinka a risk, wanda wannan babu wani ƙwararren trader da zai yi wannan, ko da a ce ya san cewa idan trade ɗin ya tafi daidai zai samu ribar kuɗi wanda ya kai zai linka masa ko da sau 10 ne. Saboda ka kiyaye kanka, akwai abun da mutane ba su gane ba, ka kiyaye kanka daga faɗuwa, ma'ana ka yi kiyaye kanka from losing your money ya fi tasiri akan cin riba. Saboda idan ka ci riba, ƙaruwar kuɗi ka samu. Kuma ba lallai dan ka ci riba 10,000 ka ce za ka zuba 20,000. Misali, kana 10,000, ka ci riba 10,000, ba lallai ne ka ce za ka zuba 20,000 domin ka ci riba, saboda ka samu ƙarin capital. Amma kuma idan kana 10,000 kai asarar 5,000, to fa ba kai da yadda za a yi ka iya trade ɗin 10,000, saboda asara kai. Kaga kenan asara a trade ta fi maka lahani fiye da ma cin riba a trade. Na haka ka yi ƙoƙari yadda za a yi ka kare a capital ɗinka, ya fi a ce ka zuba, ka saka kasada mai tsanani ko kuma wacce take da haɗari domin ka samu riba mai yawa. To za mu bayani akan risk management da yadda ake calculation ɗin risk management da trading size da dai duk abin da ya danganci trade. Muhimmancin risk management a trading shi ma za mu bayani akai. Sarrafa ƙawazuci yayin trading. Ƙawazu suna na taɓuka muhimmiyar rawa wajen faɗuwa ko kuma cin nasara, faɗuwa ma mafi akasari, domin akwai abubuwan da suke faruwa. Mutum misali ya zo ya saita trade, ya sa stop loss, ya sa take profit, sai kuma ya kaka misali ya sa stop loss, idan price ya kai 8 misali, zai taking profit, ma'ana zai ɗau ribarsa a rufe close, a closing ɗin kasuwar 8 ko. To sai price ya je 7, ya je 7:30, to ya je 6. To ganin cewa ya shiga dama kasuwa ne ana 5, to kun ga in ya kai 7 ya ci riba biyu kenan, ya ci riba abu biyu, misali nake muku a nan gurin. To sai kawai yana shidan nan ko bakwan sai ya fita, wanda mai bida ya haƙura zai kai 8. Kun ga me ya ji, me yasa yayi tsoron kada ya asarar ribar da ya samu ta guda biyu. Sa'an nan a faɗuwa kuma, maybe ya sa idan price ya shiga kasuwa tana 5, sai ya ce idan aka kai 3, kun ga kenan ya yi asarar guda. In aka kai 4, yana 5, in aka kai 4, ma'ana ya yi asarar guda ɗaya.
Ya fita. To sai ya sa haka, to sai kasuwar kwata taho take ƙasa, sai aka ci ɗaya cikin wannan, sai aka ci rabi na cikin wannan ɗaya da ya asara. To kawai sai ce bara ya fita, duk da ɗaya da zai yi asara ba ta cika ba. To mai bi a wannan ɗayar, mai bi yana zuwa 99 kafin ɗayan nan ta cika, sai farashi ya ƙara koma sama. Inda dama inda ake sa stop loss guri ne wanda yake da strong structure ake sawa. Saboda me? Saboda guri ne wanda akwai protection na kuɗaɗe da mutane da yawa wanda suka shiga trade suka zuba a ciki. To yana zuwa gurin ba lallai price ya sauka ba. To amma rashin dan wannan jinkirin haƙurin da mutane suke yi, sai ka ga an samu ala mutum ya zo kuma ya ce, "Ash, da ma ban fita daga trade ɗin nan, ashe zai koma sama." To duk irin wannan kuskuren ne na barin emotion yayi taɓuka muhimmiyar rawa a cikin trade ɗin. So don haka sai mun yi ƙoƙari sosai wajen sarrafa ƙawazucinmu. Haɗa tsarin jadawalin gudanar da trade kana buƙatar shine dama trade system da na faɗa a baya. Kurakuran gani da ido lokacin da yadda za a kauce musu. Akwai kurakurai da yawa, insha Allah za mu yi ƙoƙari wajen nuna su yadda suke da kuma yadda za a magance musu. Sai shashi na shida, yadda za a gudanar da trade a demo account. Bayani ɗaya bayan ɗaya na yadda za a fara yin trade. Nan kenan an zo gurin da za ma ka fara trade, ka yi mastering ɗin market structure, duk wani abu da ya danganta technical analysis ka iya shi. Kawai ya za ka fara trade? Amma shi ma trade ɗin a demo account, gashi nan kuna gani, ma'ana account ɗin da za a zuba maka kuɗin ƙarya domin ka gwada da su. So bayan mun yi wannan, za mu bayani nazari sakamakon yin trade. Akwai abin da ake kira da trading journal, wanda abu ne mai muhimmanci sosai. Duk trade ɗin da kai, kana buƙatar kai journaling ɗin abun, ma'ana ka shiga kasuwa a lokaci kaza, ga dalilin da yasa ka shiga, ga dalilin da yasa ka fita, ga ribar da ka samu ko faɗuwa. Idan ka tara irin wannan abun na kwana 10, misali a ce kullum ma trade ɗaya kake yi ka fita, to idan ka zo, duk da ka zo bayan kwana 7 ma misali, sai ka zo kana nazartar abun, za ka ga yadda kake halayyar ka, yadda take a trade. Za ka ga ƙarfin haɗamarka da ƙarfin rashin haɗamarka, za ka ga taking risk ɗinka da rashin taking risk ɗinka. Amma idan ya zama na cewa duk trade ɗin da kai kawai ka bar shi ya tafi iska, baka yi recording ba, baka rubuta a ko ina ba, kawai ka bar shi ka wuce, to za ka yi ta yin kurakurai, za ka yi ta cin riba, kuma za ka rasa me yasa ka ci yake sa ka ci riba, za ka rasa me yasa kake sa ka waɗuwa. Amma idan kana da journal, kana recording, kana zaunawa ka samu lokaci kai nazarin trade ɗinka, nan zai baka dama na duk ka gane waɗannan abubuwan, kuma ya zama da cewa kana samun ci gaba da kuma rage matsaloli da rage waɗuwa a trade ɗinka. Sai abu na gaba, yadda zaka gina ƙwarin gwiwa. Ƙwarin gwiwa abu ne mai muhimmanci, domin akwai mutanen da yawa za su zo su bayan sun gama wannan course ɗin gaba ɗaya, sun zo inda za su fara trade, kawai dannawa su shiga sai ba su matsala, duk da cewa kuma komai ya daidai da analysis ɗinsu da trading system ɗinsu ya ba su dama, ya ba su go ahead ɗin su je su yi abu, amma kuma sai su zo su samu wannan matsalar. To ƙwarin gwiwa yana da muhimmanci shi ma. Za mu yi ƙoƙari yadda za a yi amfani da psychology, domin magana ta gaskiya, trading ba wai abu ne na wanda yake da 100% possibility za ka ci ba, abu ne na probability. Babban abin da za ka dawwama ko ka sa a ranka shine, zan yi abun nan, amma a ina zan yi inda ya fi higher probability? Misali, idan ne kaza yana da probability 70% cewa zan ci, to sai na yi. Idan bai ci ba, in bai tafi daidai yadda na faɗa ba, eh mana, ai 70% probability ba 100 ba ce ba, za ta iya yiwuwa. Na haka normal ne, ba komai, na dai daidai, na dai nemo inda ya fi probability mai yawa kuma nan na bi. Kuma duk wani smart mutum kowaye nan zai bi. Don haka ba ni da laifi don na waɗe, wannan waɗuwa ce ta zo, komai na iya sauyawa. Amma ka bi harkar da take da 30% probability kuma ka zo ko da a ce ka ci wannan, kayi gwari. Saboda me? Saboda probability da ke 30%, yanayin yiwuwar abu 30% bai isa. In dai abu bai kai 50 ba, kakka yadda kai ce za ka yadda da probability cewa za ka iya cin nasara. Wannan caca ma kake a taƙaice. To don haka duk abin da za ka yi, ko in ce canke kake yi, shine dama duk abin da za ka yi a trade ɗinka, ka zama da cewa akalla kana da 70% ko 60%, kadda ya kasa da 50% na probability cin nasarar wannan abu. In kai wannan ya yi daidai da trade system ɗinka, Da trading strategy ɗinka, wannan kayi daidai. Sai abu na gaba shine za mu bidiyo live kan yadda ake shiga trade kai tsaye. Za mu nuna shi, za mu yi amfani da trading platform wanda suka zama na cewa an fi amfani da su, mu gani yadda ake amfani da su da kuma yadda ake shiga trade. A shashi na bakwai, in Allah yadda, za mu yi bayani, za mu koma yadda za a yi amfani da live account. Za mu yi bayanin yadda yaushe ma ya kamata, ma'ana wani abubuwa ya kamata ka fara passing kafin ka fara buɗe live account, ka fara zuba kuɗaɗe na gaske. In ka ci riba, ka ci riba; idan ka waɗi, ka waɗi. Sannan akwai magana na farawa da ƙananan kuɗi. Yana da kyau a ce ka fara da kuɗaɗe matsakaita, kuɗaɗen da za ka iya asara ba tare da ka gigita ko ka samu matsala ba, domin kamar yadda na faɗa ba, probability ne ga baki ɗaya trade. Ba wanda ya san inda price zai je. Magana ta gaskiya, ba wanda ya sai gaya ma wai price nan zan je 100%. Kowa yana amfani ne da wasu alamomi da wasu hujjoji da wasu ilimai na gano cewa eh, ga yadda abin zai kasance. Kuma idan abubuwan suka zama na cewa suna da ƙarfi, ma'ana sun rinjayi waɗanda suke nuna cewa ba nan abin zai faru ba, to sai ya faru. In kuma ko da a ce nakan da ƙarfi, amma waɗanda suke opposite ɗinsu sun fi ƙarfi, sai kuma ga bai faru ba. To don haka trading probability ne. Ci gaba da tsare kai ga haɗarin trade, wannan abu ne mai muhimmanci, shi ma za mu yi magana da shi matuƙa gaya. Muhimmancin ci gaba da koyo. Babu abin da ya fi daɗi a rayuwa irin ka zama da cewa kana ka ci gaba da koyon abin da kake so ka ƙware a kai, ko da ku shekaru nawa za ka ɗiba. Kada ka gaji, ka ci gaba da yi. Kakka gaji, kakka gaza, ka ci gaba, kai ta yi, kai ta yi, dare bayan dare, rana bayan rana. Wata rana za ka samu, za ka cimma burinka, za ka kai da abin da kake so ka cimma, in dai har baka daina ba. Domin bara ne muku ta motivational speakers suka ce, "Quitters never win and winners never quit." Ma'ana, waɗanda suke denawa ba sa taɓa cin nasara, waɗanda suka ci nasara ba sa taɓa denawa. Wannan magana haka take. Kuma za ka waɗi ne kawai idan ka daina. Wannan da shi zan rufe. Kawai za ka waɗi ne idan ka daina, ma'ana in dai za ka ci gaba da yi, to wallahi za ka ci nasara. Amma in ka daina, sannan dainawa shine ka ba da go ahead ɗin ka waɗi. In dai aka daina, to dama ka ma cire kanka daga cikin waɗanda za su iya cin nasara. Don haka muna buƙatar wannan duka domin mu ga mun kai abin da muke so. Don haka ka ci gaba da koya. Ba a gama daina trade, ba a gama koyo, ba a gama ƙwarewa. Rayuwa gaba ɗayanta koyo ce. Tun muna ƴan ƙananu har mu mutu koyo za mu ta yi, koyo, koyo. Wata ran in ka ji wani abin, sai ka ji kamar ma yau aka haife ka, saboda baka taɓa tunani akan shi ko ka taɓa sani akan shi ba. To wannan shine amfani. Kuma daga lokacin da ka daina koyo, daga lokacin ka daina girma. Wannan haka yake. Don haka a ci gaba da koyo. Sai shashi na takwas, wanda shine na ƙarshe, shine forex trading, kayan aiki da ci gaba da koyo. Kun ji an ƙara maimaitawa ko? Akwai online books da groups da forums, waɗanda duka gurare ne da za ka haɗu da mutane wanda suke da tunani irin naka, suke da buri irin naka, ma'ana like-minded people wanda za su taimake ka ka cimma burinka. Don haka a yi ƙoƙari. Idan lokacin ya zo, za mu saka groups, links da sauran abubuwa da duk za mu yi recommending wanda mutum ya kamata ya bi. A kasancewa da ɗan farewa game da labaran kasuwanci da tattalin arziki, wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, ya zama cewa kana bibiyar labaran tattalin arziki. Duk wasu channels channels da wasu gidan jaridu da suke buga labaran tattalin arziki na ƙasa musamman, to abu ne mai kyau ya zama cewa kana bibiyar shi sau da ƙafa domin ka samu ka san inda ake ciki, domin labari kusan shine abin da ya fi taka muhimmiyar rawa a dukkanin wani kasuwanci. Domin a labar hakan ne yasa ake a irin kamar kasuwanci irin na stock market, idan mutum aka san cewa yana samun labari na insider, ma'ana ya san kamfani kaza zai yi kaza, wanda kuma ba a bayyana abin ga jama'a ba, shi kuma ya sani, sai ya je ya trade ya ci riba saboda wannan labarin da ya sani, yasa ake hukunta su hukunci mai tsanani a ƙasashen da aka ci gaba. Kun ga kenan labari zai iya sa ka ci riba, zai iya sa ka waɗi. Sanin labarin cewa za a saki labarin da zai iya sauya farashin kaza an jima, kai kuma ka je kai trade a wannan lokacin, ba ka jira an yi labarin ba, an saki labarin ba, zai iya sa ka yi asara babba, wacce kuma wannan za ta iya sa ko da technical analysis ɗinka da sauran komai da komai sun baka daidai, zama cewa kaga kasuwa ta baka ta saba da wannan turbar da ta tafi a da, wanda kake ganin ta yi daidai da trading strategy ɗinka. Sai abu na gaba, muhimmancin ci gaba da inganta koyo. Ana ta maimaita koyo, koyo, kuna ta ji. Koyo abu ne wanda ba a gama shi.
Abu ne kuma wanda shine abin da zai baka ƙarfi, zai baka dama, zai sa ka ci nasara akan duk abin da ka sa gaba. Ba ma iya trading forex ba, ko me ka sa a gaba, ka tabbatar da kullum kana ƙara koyo akan wani abu. Kakka daina koyo, kakka daina koyo, kakka yadda wai a ce yau an je gurin da wai kai ka iya komai. A'a, akwai wanda suke daidai wannan matsayin, suna ƙara koyo sun wuce ka. Na haka ba kan ma kai koyon dan wai ka wuce wani, a kai koyo dan ka ƙara. Kullum ilimi zuwa yake, kullum ƙara ƙaruwa ilimi yake. Sannan the more ka koya, the more za ka dinga samun sauƙin fahimtar koyon abin da kake koya, da kai ga lokacin da ma kai za ka dinga ba da hanyoyin samun wani hanyoyin koyarwa, wanda kuma in dai ka koyar kuma kai ma ka ƙara koya, sannan ka ƙara iya abin da ka koyar. Yana daga cikin abin da ya sa ma nake wannan course ɗin, saboda ni ma in ƙara iya wannan abin. Wallahi shine kusan yana daga cikin abin da ma ija hankali na, saboda an ce da abin da kake so ka zama ƙwaro, ƙwararre, expert in ji Turawa ko, to ka koyar da abu, za ka iya shi. Sai abu na ƙarshe shine jerin shafukan koyon forex trading da sauran abubuwan amfani ga mai koyo. Wannan shine abu na ƙarshe da zamu. To, wannan shine kusan abu na ƙarshe. Kuma insha Allahu, kamar yadda kuke gani a yau ɗin, insha Allahu a wannan shine episode, ko in ce bidiyo na biyu, wanda na farko mun yi bayani akan gabatarwa a taƙaice, yanzu kuma mun yi bayani akan content. So na uku, wannan duk kuma a cikin shashi na farko ne. Na uku za mu yi bayani ne akan, za mu shiga shashi na farko duk gaba ɗaya, modules ɗin da topics ɗin da ke ƙarƙashin shashi na farko za a yi bayanin su dalla-dalla. Za mu gani, za mu koya, za mu ga kuma yadda ake yin su. Da haka nake cewa ku tabbatar da kun yi subscribing ɗin Fikira ko domin samun ci gaba da ganin irin waɗannan karatuttuka masu matuƙar muhimmanci da amfani, wanda dama kirarin Fikira 24 shine arziki a kullum. Duk wani abu da za mu sa abu ne ta magana ya za a yi kuɗi, ya za a samu, ya za a nemi arziki, ya za a nemi arziki, ya za a samu arziki. Yawwa, saboda in dai har ana neman ɗaukaka, ana neman kuɗi, to su ma arziki ana iya neman su. Kar ka bari wani ya tuɓe ma da wani tunani a duniyan nan. Abubuwan da ba kai duniya yana daga cikin alfanun da shine za ka nemi abu da kake so ka nema, za ka samu abin da kake so ka samu in dai ka neme shi da gaske. To, da haka ku tabbatar da kun yi subscribe, sai in ce muku mu haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.